Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mutane masu yawa na fuskantar kamuwa da yunwa a Somalia yayin da ake fuskantar matsanancin fari. Harkokin yau da kullum na ci gaba da komawa kamar da yayin da ake ci gaba da samun zaman lafiya a birnin Maiduguri wanda ya fama da hare-haren Boko Haram. Hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta ba da umarnin gudanar da bincike domin gano alaƙar da ke tsakanin cutar mantuwa da kuma wasan ƙwallon ƙafa. A Somalia kusan mutane miliyan 3 ne ke fuskantar kamuwa da yunwa sakamakon matsanancin fari. Hukumar Abinci da Ayyukan Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa za a samu fari idan har kayayyakin gaggawa ba su isa zuwa ga mutanen da abin ya shafa ba a cikin lokaci. Wannan rikicin dai na yin barazanar kasancewa wani al'amari da zai shafi yankin gabashin Afirka baki ɗaya. Ga rahoton Isa Khalid.
Wannan na iya zama makomar 'yan Somaliya miliyan 3 nan da 'yan watanni masu zuwa. Sa'id na fama da matsananciyar tamowa, inda aka gaggauta kai shi cibiyar kula da lafiya da ke Garowe a arewa maso gabashin Somaliya. Yanzu haka mutane da dama sun rasa yadda za su yi a can cikin ƙauyuka, ba su da ƙarfi kuma ba su da kuɗin da za su iya kai kansu asibitin. Rashin ruwan sama na shekaru 2 ne ya janyo wannan farin. Yanzu haka dubban mutane ne ke tserewa daga gidajensu suna komawa sansanonin wucin gadi irin wannan.
Akwai matsanancin fari a nan, musamman ma a nan Puntland. Mutane sun yi asarar komai nasu, ba su da gidajen zama, waɗanda kuma har yanzu ke da ɗan wani abu to bai taka kara ya karya ba.
Farin dai ya taɓa rayuwar jama'a sosai. Taimakon da ake bayarwa a sansanin bai taka kara ya karya ba. Wannan filin ya zama tamkar mayanka inda sai ƙwarangwal da ƙasusuwa ake iya gani nan da can, hatta raƙuma da aka san su da juriya suna mutuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutuwar dabbobin na ƙara ta'azzara matsalar.
Oh, the situation's really, really bad. You're right. I mean,
Yanayin ya yi matuƙar muni. Yawan dabbobin da ke mutuwa ya ƙara tsananta matsalar da ake da ita. Don haka yanzu ba zancen fari ake ba, sai dai batun wani babban bala'i na yunwa da ake dab da fadawa ciki.
Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce Somaliya na kan gaba, kuma nan da watanni 6 zuwa 7 za ta fada cikin bala'in yunwa. Ta ce ɗaukar matakin gaggawa wajen kai ɗauki ne kaɗai zai yi rigakafin fadawa cikin wani mummunan bala'i.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A birnin Maidugurin jihar Bornon Najeriya kuwa mutane na komawa harkokinsu kamar da sakamakon karuwar zaman lafiyar da ake samu. Rikicin Boko Haram dai ya durƙusar da harkoki, lamarin da ya sa aka daina wasu bukukuwa da wasanni a birnin. Sai dai nasarar da sojoji suka samu akan mayaƙan Boko Haram ta sa ana sake buɗe sana'o'in da aka rufe, kuma mutane na komawa birnin. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Hada-hada ta dawo a Maiduguri. Bayan shekaru na mummunan tashin hankali, zaman lafiya ya fara dawowa sannu a hankali. Birnin dai ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da rikicin Boko Haram ya fi shafa. An kwashe lokaci mai tsawo dai 'yan Boko Haram suna aikata ta'asa a wannan birni. Amma bisa ƙoƙari na jami'an tsaro, soji da 'yan sanda da ma farin kaya na 'yan banga, an fatattake su ya zuwa wajen birnin. A halin yanzu kuma rayuwa ta fara dawowa daidai a birnin nan. Jama'a suna gudanar da harkokinsu kamar yadda suka saba. Suna samun dama ma ta halartar bukukuwa na aure da ma kallon ƙwallon ƙafa.
Alhamdulillah dai mun dan samu zaman lafiya, kuma ba irin da dai irin da aiwar haka ma mutum ma bai isa ya fita waje ba, sai dai a cikin gida.
Yayin da zaman lafiyar yake dawowa, haka ma wasannin ƙwallon ƙafa. Nan Maiduguri gida ne ga kulob ɗin ƙwallon ƙafa na El Kanemi Warriors. Na kuma yi kicibis da tawagar tana yin horo gabanin wani wasa tare da kulob ɗin Enyimba na Aba.
Idan muna buga a Katsina ne, amma tun da muka da gida nan muke buga a garinmu, saboda fans suna taimaka mana, muna jin daɗi kuma ana supporting ɗinmu, muna jin daɗi da muke gani yanzu muna gida. Tun da muka zo tun wancan shekara har yanzu ba mu yi losing point ko ɗaya a gida ba ma.
A ranar wasan da birnin ya cika makil yayin da mutane suka yi tururuwa zuwa filin wasa. Yanayi ya inganta. Su kansu baƙin 'yan wasan na Enyimba ba su da wata damuwa Dangane da yin wasa a nan. Wannan ya biyo bayan matakan tsaron da aka ɗauka. Duk da hare-hare nan da can, tsoron da tashin hankalin da Boko Haram ya haddasa ya fara raguwa. Tare da irin wannan haɗuwa, a halin yanzu mazauna birnin na da dalili na bayar da baya ga akubar da suka fuskanta a cikin shekaru 7 na rikicin Boko Haram. Aminu Abdulkadir, BBC Hausa, Maiduguri, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 70 aka kashe a wani harin kunar bakin wake a ɗaya daga cikin wurin ibada mafi shahara na 'yan sufaye a Pakistan. Wurin ibadar da ke lardin Sindh na makare da mabiya a lokacin da ɗan kunar bakin waken ya tayar da bam ɗin. Shaidu sun ce sai kuma turmutsitsi da ya biyo bayan fashewar. Jami'an lafiya na ta ƙoƙari akan ɗaruruwan mutanen da sami raunuka. Masana kimiyya sun ce ƙarin sinadarin vitamin D ka iya rage hatsarin kamuwa da sanyi ko kuma mura, kuma ya kamata a ƙara sinadarin a cikin abinci kamar biredi. Wani sabon bincike ya gano cewa shan ƙwayoyin vitamin D a kowace rana na rage hatsarin kamuwa da cututtuka da kashi 12 cikin 100. Ana dai samun sinadarin daga hasken rana, saboda haka yawansa na raguwa a lokacin hunturu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta sa a gudanar da bincike domin yin nazari game da alaƙar da ke tsakanin cutar mantuwa da kuma wasan ƙwallon ƙafa. Hakan kuwa ya biyo bayan wani nazari na baya-bayan nan da ya nuna cewa akwai yiwuwar alaƙa tsakanin raunin da ake samu a ka da kuma lahanin da ƙwaƙwalwa ta samu a tsakanin tsoffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Wannan wani cikakken ɓangare ne na wasan. To amma ko ci gaba da yin hakan na tsawon lokaci na iya shafar ƙwaƙwalwa? Wannan ita ce tambayar da iyalan tsohon ɗan wasan Ingila Jeff Astle ke ta yekuwar neman amsa. Jeff ya mutu ne a shekara ta 2002. Ya yi fama da matsalar ƙwaƙwalwa da ke da alaƙa da buga ƙwallayen da a da ke da nauyi.
Idan har za mu fito da matsalar kuma mu yi ta matsawa har sai an san da ita. Ta fara ne akan mahaifina, amma yanzu ta zama kan sauran iyalan da ke dogaro a kanmu. Don haka ba za mu daina fafutuka ba.
Yanzu a wani bincike irinsa na farko, masana kimiyya sun yi nazari kan kwakwalen wasu mutane da suka buga ƙwallo a tsawon rayuwarsu waɗanda suka kamu da ciwon mantuwa.
Da muka yi nazari kan kwakwalensu, mun ga wasu sauye-sauye kwatankwacin waɗanda muka gani a tsoffin 'yan dambe. Saboda haka, sauye-sauyen suna da nasaba da samun rauni a ka.
Masu binciken dai sun nuna nazarin nasu bai tantance haɗarin hakan ba a kan yara, amma tuni hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Amurka ta ba da shawarar cewa yara 'yan ƙasa da shekara 11 su daina buga ƙwallo da ka, yayin da 'yan ƙwallon zuri-zuga kuma suka ɗauki mataki na kare lafiyar ƙwaƙwalwa. Ko yanzu lokaci ne da su ma 'yan ƙwallon ƙafa za su ɗauki mataki na kare ƙwaƙwalwarsu?
To a fagen wasan ƙwallon ƙafa a daren yau ana buga wasanni 16 a gasar Europa League. Wani wasan da aka fi zakuwa a kansa shine wanda Manchester United take da St. Etienne, inda wa da ƙani suke haɗuwa. Dan wasa mafi tsada a duniya Paul Pogba wanda ke yi wa manyu wasa zai haɗu da ɗan uwansa Florentin Pogba da ke takawa St. Etienne leda. A yanzu haka dai babu wanda ya ci ƙwallo. Shugaban hukumar FIFA ya ba da shawarar ƙasashe huɗu su haɗa gwiwa wajen karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya a nan gaba. Gianni Infantino ya ce yana da niyyar ƙarfafa wa ƙasashe gwiwa wajen karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya a shekarar 2026. Wannan zai taimaka wajen kaucewa gina filayen wasa da ake watsi da su daga baya da kuma sauƙaƙa hidimar kuɗi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.